الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ما بعد ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا ainihin wato 20 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da 21 ga watan 4 a Gregorian kalanda 2022. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, Allah ya masa rahama. Wanda idan jama'ar musulmi ba su manta ba, jiya mun karke zuwa ƙarshen sura mai albarka, Suratul Waqi'a. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi farkon Suratul Hadid. Muna addu'a abinda muka ji na alheri da ni'ima da falala a cikin waccan sura ta gabata, Suratul Waqi'a, muna addu'a Allah ya mana tarayya da ni da ku a cikin wannan alkhairan. Abubuwan da muka ji na tsawatarwa da firgitarwa da razanarwa da azabobi da Allah ya ambata, da ni da ku Ubangiji maɗaukakin sarki ya tsare mu daga afkawa da kuma faɗawa ciki. Suratul Hadid, malamai suka ce summiyat bi Suratul Hadidi li dhikril hadidi fiha. An ambace ta ne da Suratul Hadidi, surar bakin ƙarfe, bakin ƙarfe, saboda an ambata wannan kalma ta bakin ƙarfe a cikinta a cikin aya ta 25 da Allah yake cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinati.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب.
Na'am.
إن الله قوي عزيز.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wannan bakin ƙarfe din a wannan aya ta 25 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid. Yace laqad arsalna rusulana bil bayyinati, haƙiƙa mun aiko manzanninmu da hujjoji da dalilai. Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana, kuma sannan muka sauke musu tare da su alkitab, littafi, wal mizan, da kuma ma'aunai da ake auna gaskiya da su a gane gaskiya da kuma ainihin wato a gano a ƙarya tare da su. Allah ya ce mun yi haka ne liyaquman nasu bil qisti, dan su tsayarwa da mutane adalci, ma'ana su yi adalci a cikin al'umma, su yi abin da ya kamata wajen ɗora mutane akan daidai. Sai Allah ya ce wa anzalnal hadida, sannan muka sauke ƙarfi, bakin ƙarfe, fihi ba'asun shadidun, a cikin ƙarfe akwai yaƙi mai tsanani. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sauke manzanni da hujjoji da dalilai don su tsaye da mutane akan adalci su yi addini. Ina fata kun fahimta. Ya ce to in ka ƙi bi, To sai Allah ya ce kuma wa anzalnal hadida, sai kan sakali yayi aiki a kanka. An gane magana da kyau ku? Shine hikimar cewar Allah wa anzalnal hadida fihi ba'asun shadidun, muka sauke ƙarfe wanda a cikin ƙarfe akwai yaƙi mai tsanani, akwai ƙarfi mai tsanani, wa manafi'u linnasi, kuma ƙarfe yana da amfani da yawa a cikin mutane. Allahu akbar. Ka duba mu'jizar Alqur'ani, kalmar cewa wa manafi'u linnasi ta haɗa yanzu duk abin da kake gani kenan yake faruwa ta hanyar ƙarafu da ƙere-ƙere da abubuwan da duk muke gani na cigaban zamani. Ashe Allah ya yi ishara a kansa a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Hadidi tun shekaru 1400 da wani abu. Na fata an fahimci magana. Kenan ashe mutane za su iya amfani da ƙarfe wajen yi wa kansu tattalin arziki da tsara wa kansu rayuwa da bunƙasa ƙarfin musulunci. Idan mutum ya ainihin wato bi shikenan, idan kuma bai bi ba sai ƙarfe ya biyar da shi. To shine ya ce wa anzalnal hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas. Don haka Allah ya ambaci ƙarfe a cikin wannan sura, yasa aka kira ta Suratul Hadid, sura ta ainihin wato bakin ƙarfe. Abu na biyu, jumhurul ulama sun tafi akan cewa wannan sura madaniya ce. Wannan sura madaniya ce, sai dai akwai wasu malamai da suke ganin akwai wasu ayoyi waɗanda suke makkiya ne, balma suka ce tun daga farkon surar har zuwa ainihin wato kan aya ta 9, na fata an fahimci magana, gaba ɗaya waɗannan ayoyin makkiya ne, tun daga farkon sura har aya ta nawa? Ta ainihin wato a 9. An gane magana da kyau ko? Da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum minaz zulumati ila an-nuri ko wa inna Allaha bikum lara'ufur rahim. Huwa allazi shine wanda yunazzilu ala abdihi yake sauke wa bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayatin bayyinatin, ayoyi bayyanannu, liyukhrijakum minaz zulumati ila an-nur, dan ya fitar da ku tun daga cikin duhu zuwa ga menene? Zuwa haske. Wa inna Allaha bikum lara'ufur rahim, kuma lalle Allah madaukakin sarki ainihin wato mai tausayi ne da jin kai da rahama a ainihin wato gare ku. Har zuwa wannan guri malamai suka ce duka ayoyi ne makkiya. Kaga kenan kusan kaso 1/3 na ainihin wato surar ayoyi ne makkiya, kaso 2 kuma bisa uku na sura ɗin ayoyi ne madaniya. Don haka wasu malamai suna ganin cewa wannan sura ɗin akwai ayoyi makkiya masu yawa a cikinta, amma dai bittifaqil ulama malamai sun tafi akan cewa sura ce madaniya. Akwai kuma aya ta 16, ita ma sun ce makkiya ce, wato daga kan aya ta 9 ka tsallake ka tafi aya ta 16. To ita aya ta 16 ita ma ainihin wato makkiya ce, wanda take cewa alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fatala alaihim al-amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiquna. Allah ya ce alam ya'ani lil ladina amanu, shin lokaci bai yi ba ne ga masu imani an takhsha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su karye su rankwafa ga Allah saboda ambatonsa, wa ma nazala min alhaq, zukatansu su koma zuwa ga Allah da abin da Allah ya saukar na gaskiya. Ina fata ana fahimta. Wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu, kar su zamanto kwatankwacin waɗanda aka bawa littafi tun kafin wannan lokaci, fatala alaihim al'amad, lokaci ya tsawaita gare su, suka sa burace-burace da harkar duniya a gabansu. Ina fata an fahimta. Allah ya ce faqasat qulubuhum, sai zukatansu suka kekashe, wa kathirun minhum fasiquna, da yawancinsu fasikai ne. Akwai hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus, wanda Imam Muslim ya rawaito shi a nambar hadisi na 3027. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa shekaru 4 ne tsakanin musuluntar mu da kuma zargin da Allah maɗaukakin sarki ya yi wa da yawa daga cikin mu cewa muna nema mu biye wa duniya mu watsar da al'amarin Allah. Shi ne ya kawo wannan aya ta alam ya ani lillazina amanu an takhsha qulubuhum, aya ta 16 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi ma Muslim ya rawaito, ya ce shekaru 4 ne tsakanin musuluntar mu da wannan. To sai malamai suka ce kaga wannan ya ƙara tabbatar da cewa wannan aya din makkiya ce, domin Abdullahi dan Mas'udu a ina ya musulunta?
Eh? To kaga wannan shine abin da yake ƙara tabbatar da ainihin wato wannan. Sai abu na huɗu, a tartibu suwar, a jeren giyar surorin da suka sauka daga sama daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan sura ita ne ta ainihin wato 95, amma a kirge na mushafi, wato yadda aka jera su, na fata kuna fahimta, wanda wannan jera surori da kuke gani na Alkur'ani, malamai suka ce amrun ne tauqifiyun, wato sahabbai ne suka yi amma da ishara daga wa? Daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa daga sura kaza ku sa sura kaza a gabanta, daga sura kaza ku sa sura a gabanta, daga sura kaza a lokacin tattara menene? Tattara Alkur'ani. Amma idan ka tambaya daga wata sura ce bayan ita aka saukar da wata sura, to shine suka ce ita wannan sura ta zo a jerin surori ta 90 da nawa? Da biyar. Ita ne sura ta 95, domin suka ce ta sauka ba'dal zalzalati, kafin suratul zalzala, idza zulzilatil ardu zilzalaha, to ta sauka kafin ita, wa ba'da Muhammad wa qabla Muhammadin, amma ta sauka kafin suratul zalzala, ba'da, bayan suratul zalzala, kafin suratu Muhammad. Ina fata an fahimta. Bayan suratul zalzala, kafin suratu Muhammad, haka wannan aya ta sauka. Amma idan ka zo kana ƙirga a Qur'ani daga surar Bakara sai daga Fatiha sai Bakara sai Ali Imran sai Nisa'i Ma'ida har ka taho, ita ne sura ta 57. An gane? Amma a jerin saukewa daga wannan sura wacce ta sauka daga sama sai wannan, to ita ne ta 95. Na fata an fahimci bambancin. To wannan shine abin da malamai suka tabbatar. Abu na huɗu ko na biyar shine wannan sura tana ɗauke da ayoyi guda 29. Ayoyinta guda 29, haka malamai suka ainihin wato a tabbatar. Sa'an nan abu na biyar ko na shida shine tana ɗauke da darussa ɗai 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 kusan guda 10. Darasin da take ɗauke da shi ɗaya ɗaya bayan ɗaya har kusan darussa guda 10. A Malam Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo a cikin littafinsa mai suna Dahul Bayan Lima'ani wa Hidayatil Qur'an ya kawo waɗannan darussa guda 10 gaba ɗaya sanda ya jera su. Amma daga ciki babban darasin da sura nan take ɗauke da shi shine malamai suka ce tana kwaɗaitar da musulmi ƙoƙarin tattara ƙarfinta guri ɗaya ta hanyar abin da ya shafi tattalin arziki da kuma tattalin yadda za a kare musulunci ko da kwa da kansakali ne. Ina fata an fahimta. Ko da kwa da ƙarfe ne, ko da da yaƙi ne, a tabbatar da an kare addinin Allah, kada a bar addinin Allah ya zube a ƙasa. Shine ma dalilin da yasa ya sauke waccan ainihin wato aya ta ainihin wato 16 a cikin wannan sura. Sannan tana tabbatar da tsarkake Allah tare da tasbihi gare shi, kamar yadda za mu ji surar ta buɗe da tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan tana magana dangane da wato buwayar Allah da izzarsa da kuma kaɗaituwar siffofinsa da ainihin wato mulki irin nasa da kuma ibada, tabbatar da ibada gare shi. Tana ɗauke da darussa ire-iren waɗannan a cikinta da yawan gaske. Da ni da ku ina mana addu'a Allah ya alfanar da mu da alheri da albarkar da ke cikin wannan sura mai albarka. Abubuwa da za mu ji na alheri Allah ya haɗa ni da ni da ku a cikinsa. Abubuwan kuma da za mu ji na tsoratarwa da firgitarwa tun kafin mu ji, muna addu'a subhanahu wa ta'ala ya tsare imaninmu, ya tsare mana takawarmu, ya tsare mana mutuncinmu, ya tsare mana wato dukiyarmu, ya tsare mana rayuwarmu, ya haɗa mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a filin tashin alkiyama, kuma mu haɗu da shi a cikin jannatul firdaus. Allah rama mai Allah ya ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يسبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Sabbaha lillahi ai bi ma'ana ma fi samawati, abin da ke cikin sammai, wal ardi, da kuma abin da ke cikin kasai, sabbaha lillahi, suna tsarkake sunan Allah. Kamar yadda jiya muka faɗa, waɗannan a surori ko wannan kalma ta sabbaha ta zo da sigogi mabambanta. Wa qad zakarna ma zakarna bil ams, ma zakarna ma lana hajatun ila i'adatihi, ba mu da wata buƙata sai mun maimaita abin da muka faɗa, wanda jiya wanda ya zo wannan tafsiri ya ji bayanin da muka yi da cewa wannan kalma ta sabbaha ta zo da fi'ili madi kamar yadda ta zo a nan da kuma wasu gurare, ta zo da abin nan fi'ili mudari'i kamar yadda ya zo a wasu gurare, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Sannan ta zo da fi'ili amri, sabbih isma rabbikal a'la. Sannan kuma ta zo da masdari, shine menene? Subhanallazi asra bi abdihi, ko yawwa, da dai shauransu. Duka wannan yana nuna mana muhimmanci na tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma yadda ba ma mu 'yan adam ba, hatta aljanu da ainihin wato bishiyoyi da ƙwari, kai har kifaye a cikin ruwa suna tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kai malamai suka ce cewar Allah cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ko?
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Na'am.
إنه كان حليما غفورا.
Tusabbihu lahu samawati sab'u, ko sammai guda bakwai ga baki ɗaya suna yi wa Allah menene? Tasbihi. Da kuma ƙasai, wa man fihinna, da duk abin da ke cikin su gaba ɗaya, da ƙasai da sammai da abin da ke dankare da makara a cikin su, ba wanda baya wa Allah tasbihi. Sai Allah ya ce wa in min shay'in, babu kuma wani abu da ka sani, in dai wani abu ne, shay'un ɗin nan malamai suka ce ya game komai. Rigar kama tana wa Allah tasbihi, dan rigar kama shay'un ne. Hular kankan nan tana yi wa Allah tasbihi. Fankan nan da take kadawa tana yi wa Allah tasbihi. Dan ina fata an fahimta, shine ma'anar wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Sai Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahu, sai dai ba kwa fahimtar tasbihin da suke, ma'ana ƙarar da fanka take, kukan da kurciya take, ƙarar da zakara yake, da dai shauransu. Kai ne kake jinsa a matsayin tara, amma shi a gurin Allah me yake masa? Tasbihi yake masa. To shi yasa idan kai dan adam kace ba za ka yi wa Allah tasbihi ba, to kai kuma asuwa wai kare da gudun layya. Ka je kai tashar holiyarka, amma dai ka sani masu yi wa Allah tasbihi Allah ne kaɗai ya san adadinsu da yawansu. Ina fata ana fahimta. To wannan duk yana nuna mana muhimmancin wannan tasbihi din da girmansa da mutuncinsa a gurinka a matsayinka na musulmi, ka tabbatar da cewa kana yi wa Allah tasbihi, ka ware lokaci na musamman. Kuma jiya mun yi bayani akan fa'ida da alherin da ke cikin tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum yana yawan tasbihi ga Allah, Allah yana cire shi daga dukkanin wata matsala da dukkanin wata damuwa da dukkanin wani kunci. Jiya mun karanta muku kissar Zannun, wanda tasbihi ne fitar da shi daga cikin bala'in da ya afka. Kuma sanannen abu ne, babu wani a duniya da ya taɓa shiga damuwa irin ta Zannuni, wanda kifi ya haɗe a cikin duhun dare kuma a cikin duhun ruwa. Jama'a kun fahimci maganar? Na tabbata idan kifi ya haɗiye ka, ko akuya ko tinkiya ko kura ko zaki ko mesa ya haɗiye ka, ba za ka yi saƙon 5 mai kyau ba a ciki, za ka mutu. Don ƙofar iska da numfashi duk ta toshe, don haka mutuwa za ka yi. Amma shi saboda tasbihi da yake yi, Allah ya bar shi ya zauna tsawon lokaci a ciki, kuma daga baya Allah ya ba wa kifin umarni cewa ta amayar da shi. Fa'idar menene? Fa'idar tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. To yana da kyau mu dinga yawan tasbihi ga Allah, muna tsarkake sunayensa, saboda akwai ɗimbin alkhairai mai yawa a cikin yawan tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma jiya mun faɗa cewa akwai tasbihi kala-kala, wanda za ka ji cewa ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ainihin wato babu abin da yake mai daraja a gurin Allah da soyuwa a gurin Allah irin wannan kalmomin. Kuma idan ka ji kalmomin sai ka ji akwai Wato tasbihi a ciki, irin su subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. An gane ko? Sannan mun yi magana akan wata mata daga cikin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi bayan sallar asuba ya same ta tana ta lazumi. Annabi ya ce, har yanzu kina ta fama? Ta ce, muna nan dai muna neman shiga a gurin Allah. Sai ce, to na faɗi wasu kalmomi guda huɗu, na maimaita su sau uku, inda a ce za ki dinga maimaita su, to duk wanda zai ko wuni mutum yayi yana zikiri, to ba zai samu ainihin wato falala da alheri a gurin Allah kamar naki ba. Manzo Allah ya gaya mata cewa yana cewa subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wannan kalmomi ne Annabi ya ce duk wanda ya faɗe su sau uku ya maimaita su, to duk abin da ɗan adam zai faɗa a duniya na tsarkake Allah ba zai kai shi samun lada da shiga a gurin Allah ba. To amma me ya jawo wannan abin ya zama haka? Saboda akwai tsarkake sunan Allah a ciki. Ina fata an fahimta. Akwai tsarkake sunan Allah subhanahu wa ta'ala a ciki. Wa huwa al-azizul Hakim, lalle Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Sai Allah ya ce lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai nasa ne, yuhyi wa yumitu, yana kashewa kuma yana rayawa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai. Sai Allah ya ce huwal awwalu, shi Allah shine farko, wal akhir kuma shine ƙarshe, wal zahiru shine sama, wal batinu kuma shine ƙasa. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi sananne ne dangane da komai da ka sani. Ina fata an fahimci magana. Shi yasa malamai suka ce shi Allah ba wai yana ko ina ba ne da zatinsa, amma yana ko ina ne da menene? Da iliminsa. An gane maganar da kyau ko? Yasa a wata sura ya ce alam tara anna Allaha
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله عليم خبير.
Na'am. Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce alam tara anna Allaha ya alamu ma fi samawati wa ma fil ard. Shin baka yi duba ba ne cewa lalle Allah madaukakin sarki ya san abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin menene? Kasai. Kaga sai ya buɗe ayar da ya alamu. Sai Allah ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Babu wata ganawa da za a yi ta mutum uku face Allah ne na nawa? Na huɗu. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Ba wata ganawa da mitin da za a yi, mitin ɗin nan na alheri ne ko na tsiya ko na shegantaka, mitin din ƙarar da ƙara wasu abin nan, taimakon wasu ne da tallafa musu da agaza musu, ko kuma mitin din ruguza wasu da cutar da wasu ne, kowanne irin mitin ne na mutum biyar face sai Allah ya zama shine na hidansu. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya ce wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Babu sama da ƙasa, babu ƙasa da haka face Allah yana tare da su a duk inda suke. Sai Allah ya ce thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama. Sannan Allah zai ba su labari na abin da suka aikata a ranar tashin menene? Tashin alkiyama. Sai ya ce inna Allaha alimun alimun qadir. Ko haka ne? Inna Allaha alimun qadir. Eh?
الله عليم خبير. خبير.
Khabir. Inna Allaha alimun khabir. Lalle Allah masani ne kuma mai ba da labari ne. To ku duba farkon ayar, sai Allah ya buɗe ta da ya alamu. Ƙarshen ayar ma kuma sai Allah ya rufe ta da ne ya alamu. Sai malamai suka ce ilimin nan na Allah da yake cewa alam tara anna Allah ya alamu ma fi samawati wa ma fil ard, da kuma cewa ma yakunu min najwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Wannan ma'iyyar ta cewa ko su nawa ne Allah na tare da su, to ma'iyya ce ilmiya ba ma'iyya ce zatiyya ba, saboda ayar an buɗe ta da maganar ya alamu.
An kuma sake rufe ta da maganar ya'lamu. Ina fata ana fahimta. So ma'iyyar ba ta shi da kansa da zatinsa ne zai zo gurin ba, a'a, iliminsa ne yake tare da su a duk inda suke. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? So don haka cewa da Allah Maɗaukakin sarki yayi wa huwa bi kulli shay'in alim, shi mai ilimi ne akan komai, shine yana sane da shiga da fitar kowa, da abin da ya na alheri da abin da ya na tsiya, duka yana sane. Na fata ana fahimta. Sannan duk abin da ka ɓoye ya sani, haka in ka bayyana ma ya sani. Ya ce ƙul in tukhfu ma fi anfusikum.
قل إن تخفوا ما في أنفسكم أو تبدوه يعلمه الله.
Na'am, wa ya'lamu.
ويعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
وما يكون.
Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Akramakallah. An gane ko? Allah ya ce qul in tukhfu ma fi anfusikum, ka ce masa in ma kun bayyana, kun ɓoye abin da ke cikin kirazanku da kuma zuciyoyinku gaba ɗaya, aw tubduhu, ko kuma kun bayyana shi, ya alamhu Allah, Allah yana sane da shi.
ويعلم ما البر والبحر.
Ni na san za a yi haka. Na'am.
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ƙul in tukhfu ma fi anfusikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard.
ويعلم ما في البر ويعلم ما في البر والبحر.
Eh, ta cikin suratul Baqara ala ramma na nema. An gane ko? Ala ramma ya ɗauka waccar maka nema, asali ta suratul Baqara muka nema. Eh, an gane? Qul in tukhfu ma fi anfusikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Ina fata an fahimta. Ka ce musu duk abin da kuka ɓoye a cikin zukatanku ko kuka bayyana shi, Allah Maɗaukakin sarki yana sane da shi, domin shi Allah mai iko ne akan me? Akan komai da komai. An gane? Da haka sai malam ya ce a nan, wato yukhbiru ta'ala annahu yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi. Allah yana ba mu labari ne a farkon sura nan cewa duk abin da ke cikin sammai da ƙasai suna tasbihi gare shi. Ay min al hayawanati wal banati wan nabati, na daga dabbobi shine hayawanat, wan nabati da duk wani tsiro, duk wata dabba da ka sani, wanda ake ci ko wanda ba a ci, wanda take da kafa uku ko kafa huɗu, mai jan ciki ne ko kuma mai tafiya da kafafu biyu, ina fata an fahimta, dukansu suna tasbihi ga Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka kawo waccan sura ta cikin surat aya cikin suratul Isra. An gane ko? Dan haka komai yana tasbihi ga Allah. Allah ya ce wa huwal azizul Hakim, ay allazi qad khada'a lahu kullu shay'in, duk wani abu da ka sani yaron ƙofa gaban Allah subhanahu wata'ala. Hakimun fi khalqihi wa amrihi wa shar'ihi, kuma Allah shi mai hikima ne a cikin halittarsa da lamarinsa da shari'arsa. Duk abin da ka sani Allah yana yin sa da hikima da gwaninta da ƙwarewa irin tasa. Lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumit, ay huwa al malikul mutasarrifu fi khalqihi, shine mai mulki mai jujjuya komai a cikin halittarsa. Fa yuhyi wa yumitu, daga cikin ƙwarewarsa da gwanintarsa yana kashewa kuma yana rayawa. Wa yu'ti man yasha'u ma yasha'u, yana bawa wanda ya ga dama abin da ya ga dama. Ko ba haka ba ne? Yana bawa wanda ya ga dama abin da ya ga dama, abin da ya ga dama sai ba wanda ya ga dama. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma lalle shi mai iko ne. Ai ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun, abinda Allah ya ga dama yakan faru, abinda Allah kuma bai ga dama ba baya faruwa. Wannan haka tsarin Allah, haka Allah ya tsara. An gane? Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Hadhihi al-aya hiya al-musharu ilayha fi hadith Irbad bin Sariya annaha afdalu min alf aya. Akwai hadisin Irbad dan Sariya da ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ayar ta fi aya 1000. Ina fata an fahimta. Me dalili? Saboda a cikinta akwai kadaituwar Allah.
Kamar yadda aka ce qul huwa ta'dilu thuluthal qur'ani ko? Qul huwa tana ɗauke da 1/3 na alqur'ani. Meye dalili? Sirrin shine a cikin qul huwa akwai kadaituwar waye? Allah. To shi kadaita Allah babu abin da ya fi shi alheri a gurin bawa. Duk abin da ya shafi tauhidi, ka riƙe wannan ka kuma sa wannan a ranka. Duk abin da yake da alaka da kadaita Allah da bauta da kuma tabbatar da siffofin Allah ko, to ba abin da ya kai shi daraja a gurin Allah, ba abin da ya kai shi kima a gurinsa. Wannan dalilin yasa idan ka karanta qul huwa sau uku, to ladan ka ɗaya da wanda ya sauke menene? Alqur'ani. Yasa saboda falalar Allah, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi ko?
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Qul, ka ce musu, bi fadlillahi, da rahmar Allah, wa bi rahmatihi, da kuma rahamarsa, fa bidhalika, akan haka, falyafrahu, kowa ya albahari ya farin ciki, huwa khairun, haka shine mafi alkhairi, mimma yajma'una, sama da abin da mutane suke ƙoƙarin tattarawa. Na fata an gane. Yanzu kaga idan Allah bai baka haddan alqur'ani ba kuma kana so ka samu ladan wanda ya soke qur'ani, me za ka yi kenan? Sai ka sauke kulhuwa sau uku, shikenan duk ka kama masa alaraman nan. Ina fata an fahimta. Falalar Allah, saboda a cikin tsarin Allah, Allah ya tsara wannan littafin ba kowa Allah zai iya bawa haddashi ba. Akwai waɗanda Allah bai ba su ba, kuma suna so su samu irin alherin da wanda suke da hi suke samu ko? To shikenan sai ka karanta ɗaya, ka karanta biyu, ka karanta uku, shikenan sai ka ce to jama'a ina gayyatar walima. Sai me ya faru? Sai na sauke Qur'ani. Ai yaushe ka sauke Qur'ani? Sai ɗazu ɗazun nan. A gane maganar da kyau ko? Ka sauke surorin abin nan, qul huwa, suratul ikhlas sau uku, shikenan kawai. Annabi Muhammadu ya ce ka samu ladan saukar Qur'ani. An gane? To don haka a cikin rahamar Allah, Allah ya tsara ainihin wato wannan cewa abin nan. To wannan sura ko wannan aya, huwal awwalu wal akhir wal zahir wal batin, annabi ya ce ita kuma tana daidai da aya 1000. Kaga Qur'ani yana da ayoyi dubu nawa? 6,200 da goma sha nawa? 14 ko 15 ko 16 ko? Alaktilafin ruwayat, gwargwadon yadda wasu malamai suka ƙirga ayoyin alkur'ani din. To kaga idan ka karanta wannan sura, wannan aya, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim, to daidai kake da ka karanta aya 1000 a Qur'ani. Ina fata an gane. To kaga ita ma tana da falalarta ta musamman. Hadisin Irbadu dan Sariya. Kuma an samu daga Abu Zumailin, Abi Zumail, qala sa'altu ibn Abbas, ya ce na tambayi dan Abbas, fa qultu ma shay'un ajidu fi sadri, ya ce me nake ji ne dan Allah a cikin raina hakan nan yana damuna. Qala, ya ce ma huwa, sai dan Abbas ya ce masa meye kake ji? Qultu, sai nace masa, inji Abi Zumail, ya ce wallahi la atakallamu bihi, abin da nake ji fa ba zan iya faɗa ba, ina jin wani abu yana damuna a raina, a zuciyata. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce meye ne wannan abu? Sai ya ce a'a, ba zan iya furta shi ba. Qala, sai ya ce, fa qala li, sai Abdullahi dan Abbas ya ce a shay'un min shakkin, wani abu ne kake ji a ranka kamar ta wata shakka ko wani abu yana ma ƙaiƙayi a ranka dangane da addinin Allah? Qala, sai ya ce wa dhahika, sai yayi dariya, ma'ana shine kenan. Qala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce wa wannan Abi Zumailin, ma naja min zalika min ahadin, ba wani mutum da ya tsira daga irin wannan tunanukan, ko ba haka ba ne? Ta rana haka kawai sai ka zauna ka ce to anya, kai ta sake-sake sheƙe dinga bujuro ma da abubuwa a cikin zuciyarka. An gane maganar da kyau ko? To abin da manzan Allah ya bayyana, in dai baka furta ba, kawai iya mujarradin tunani ne, to Allah ba zai kama ka da shi ba. Na fata an fahimci magana. Allah ba zai kama shi da ka da shi ba, domin idan aka ce abin Allah zai kama ka da hito, ina ga duk duniya ba wanda zai kuɓuta, domin babu wanda ba shi da irin waɗannan menene tunanuka a cikin zuciyarsa. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Yawwa. To shine a waccan sura, aya ta suratul Baqara, cewa idan ma kuka yi
إن تبدوا ما في أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Na'am. Allah ya ce kul ka ce musu in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu, in ma kuka bayyana abin da ke cikin kirazanku ko kuma kuka ɓoye, yuhasibukum bihi Allah, Allah sai ya muku menene da shi? Hisabi. Kaga sai wannan ya nuna hatta tunanin zuci ma Allah ba zai bar mutane da shi ba. Na fata an fahimta a farkon lamari, amma daga baya Allah maɗaukakin sarki ya soke wannan magana. An gane magana da kyau ko? Saboda haka Allah ya ce in kuka bayyana abin da ke cikin kirazanku na tunanuka ko kuka ɓoye shi, to Allah sai ya muku hisabi. Idan ka ɗauki wannan fassara ayar a haka, to hatta tunanukan zuci da ɗan adam ke yi wanda yake tuno sabo, yanzu kana zaune ɗin sai ka ce da ma in sha kwalbar giya mana, ko ba haka bane? Zuciyarka sai ka dinga tunano ma wani abu, kaga wani mutum ya wuce, da ma in gaura wannan mutumin da mari mana, haka kawai ka dinga tuno abubuwa na hayaniya mana. Gane magana da kyau ko? To a bisa wannan fassara wannan ayar, har wannan abin Allah ba zai barka da shi ba, sai ya maka hisabi da shi. To shine sahabbai da suka ji wannan sai suka ce kai anya ya manzan Allah, wannan abin za mu iya kuwa a ce hatta tunanin zuci za mu ci gaba da yinsa kuma Allah zai ci gaba da yi mana ƙididdiga a kansa? Sai manzan imani mun yarda, gufra naka gafara ka muke nema, faƙina azaban nari, Allah maɗaukakin sarki ka tseratar da mu daga menene? Daga azabar wuta. Suna cikin faɗin wannan ne fa sai Allah ya saukar da amanar rasul.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Na'am. Na'am. Sai ce me?
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
To daga nan abin ya fara. Sai suka ce me?
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala da manzo Allah ya ce ku ta cewa kun yi imani, gafara Allah kuke nema, ku sallama, tunda haka Allah ya tsara ku bar shi a haka. Idan Allah ya fahimci kun ji imani kun yarda za ku ci gaba da kiyaye dokarsa, to zai sassauto muku. To ana cikin haka ne suna cewa gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allah mun ji mun yi imani mun yadda, gafara ka muke nema. Sai Allah madaukakin sarki ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Manzo ya yi imani da abin da aka saukar masa daga ubangijinsa, mumine ma sun yi imani. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli. Kowanne ya yi imani da littafan Allah da manzannin Allah da sauransu. Na fata an fahimta. Wa qalu sami'na wa ata'ana. Sai suka ce mun ji mun yi da'a, gufranaka Allah ka gafarta mana abin da kace ɗin nan na doka, mun ji mun yarda mun yi biyayya Allah, amma muna neman gafararka Allah. Wa ilaikal masir. Sai Allah ya ce to shikenan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Daga yanzu an sauke wancan, Allah ba zai dora wa rai ba face abin da za ta iya. Tunda kun yi complain akan cewa ba za ku iya ɗaukar cewa hatta tunanin zuci za mu muku hisabi da hi ba, to mun bar ku da iya abin da kuka aikata da gaban ku ko abin da kuka furta da menene da bakin ku.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat, dan haka sai kun aikata za a yi muku hisabi, wa alaiha maktasabat. Sai suka ƙara cewa rabbana la tu'akhidhna in nasina, Allah idan mun yi mantuwa kar ka kama mu. Don haka daga yanzu duk abin da ka yi cikin mantuwa, komai girmansa, komai girmansa, in dai mantuwa ne, to Allah ba zai kama ka da shi ba. Ina fata an fahimta. A ce mutum ya yi sati bai salloli 5 ɗin nan ba, ma taɓa shi ya ce ya manta. In dai da gaske mantuwan ne, akramaka Allah. Amma zai yi waƙa? Sai dai a kai shi asibiti wannan ko? A ce ya kamu da mantau, ya wuce ciwon mantuwa, ya kamu da mantau, mantau ya kamu wannan ko? Ina fata an fahimta. Da haka duk abin da ka manta Allah ya yafi. In nasina aw akhtana, haka abin da ka kuskure, ka zo aikata kaza sai kuskure ya faru, sai ka aikata kaza a madadin kaza, to Allah ya yafi. Ina fata ana fahimtar. Saboda haka inna sina aw akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Allah kar ka dora mana wani nauyi irin nauyin da ka dora waɗanda suka gabace mu, suka gagara ko suka sha wahala kafin aiwatar da shi. An ce daga cikin wasu al'ummatai akwai wanda ko fitsari ne ya taɓa jikinsa sai ya ɗauki menene dutse ya yi ta kankarar jikinsa sai jini ya fita sannan tsarkin ya tabbata. Amma kai yanzu sai ka sa ruwa, ruwan ma aka ce idan fitsarin namiji ne ka me ka yayyafa, in fitsarin mace ne aka ce sai ka wanke ka matse ka ainihin wato murji, haka ne? To amma idan a mutanen Annabi Musa ne tsingaro za ka sa kai takartar cinyarka har sai jini ya fita sannan sai a ce to ya tsarkaka. To kaga kafin ka bari fitsari ya ƙara taɓa ka za a ɗauki tsawon lokaci ko? Ina fata an fahimta. To shine wala tuhammilna rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bi ko rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, abin da duk ba za mu iya ba Allah kar ka dora mana. Wa afu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirina. To shine a nan sai Abdullahi dan Abbas yake cewa wannan sahabi ko wannan tabi'i, a shay'un min shakkin, wani abu ne na shakka kake jin sa a ranka? Kala ya ce sai wa dhahika, sai yayi dariya, ma'ana haka ne kenan. Kala sai ya ce wa ma naja min zalika ahadun, ba wani wanda ya kuɓuta daga wannan. Kala yana faɗin wannan hatta anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayar da take cikin suratu Yunus ala ramma. Allah ya ce fa in kunta fi shakkin,
fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika, in ka kasance cikin shakka dangane da abin da muka saukar zuwa gare ka, ko fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qablik, ka tambayi waɗanda suke karanta littattafai kafin kai. Ina fata an fahimta. To malaman tafsiri sun yi ta magana akan cewa wannan ayar da manzan Allah ake ko kuma da mu ake. Suka ce domin in an ce da manzan Allah ya ake, to wanda aka turo da saƙo shi ma yana shakka akan abin da aka turo shi. Ina fata kuna fahimtar magana. To anya wannan magana za ta zama ko da shi ake? To shi yasa sai wasu malaman tafsiri suka ce a'a, an tauna tsakuwa ne dan a bawa aya tsoro. Asali wannan magana ba da annabi ake ba, domin shi yana da yaƙini akan abin da Allah ya turo shi. Ina fata kuna fahimta cewa babu shakka, domin shakka wani nau'i ne na rashin yarda da abin da kake kayi, ko ba haka ba ne? Suka ce ba za a fassara wannan ayar cewa da annabi ake ba, sai dai kai musulmi wanda kake kwan gaba kwan baya akan cewa shin akan gaskiya kake ko ba akan gaskiya kake ba, to ka karanta ko ka tambayi waɗanda suke karanta littattafai kafin kai. Ina fata an fahimta. Kafin kai ka fara karanta ko kafin kai ka fara fahimtar wannan maganar, ka tambaye su ka ji shin menene suka fahimta dangane da wannan. Sai Allah ya ce laqad ja'aka al-haqqu min rabbika, hakika gaskiya ta zo maka daga gurin Ubangijinka ya kai musulmi. Fala takunanna minal mumtarin, kar ka kasance cikin masu shakka da kokonto akan abin da Allah madaukakin sarki ya dora ka akai.
Qala wa qala li, sai shi Abdullahi dan Abbas da ya karanta masa wannan sai ya ce masa, iza wajadta fi nafsika shay'an, idan wani tunani ya zo maka akan addininka kana tunanin wani abu daban, fa qultu, abinda zaka karanta wannan abin ya gushe a ranka shine huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Da haka wannan bara ce daga Abdullahi dan Abbas. Daga wani tunani ya zo ma yana so ya birkita maka addininka, sai ka ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Shikenan kawai ka ci gaba da nana ta wannan, inji Abdullahi dan Abbas, to wannan tunanin zai gushe, zai barka. Ina fata an fahimta. Wa qad ikhtalafat ibaratul mufassirina fi hadhihi al-aya, ibarorin malaman tafsiri sun bambanta daban-daban. Wa aqwaluhum ala nahwin min bid'in min bid'ata ashara qawlan, sanda aka yi maganganu kusan guda 10 akan fassarar huwal awwal wal akhir wal zahiru wal batin. Qala al Bukhari, malam Bukhari yace, qala Yahaya, malam Yahaya yace, az-zahiru ala kulli shay'in ilma. Da aka ce huwa zahiru ɗin nan, wato shine yake sama akan komai ta fannin menene iliminsa, yana sama da komai. Wal batin, batin ɗin nan da aka ce ai ala kulli shay'in ilma, shine yake wato ƙasa da kowanne abu wajen saninsa da wajen sanin menene shi. Wato ta ƙasa ba za ka samu wanda Allah ya fi ko wanda ya fi Allah menene ba, ilimi ba. Ta sama ma ba za ka samu wanda ya fi wa menene ba, ilimi ba. Ina fata an fahimta. Qala shaykhuna al-hafizul Mizzi, malam yace, babban malamin mu Hafizul Mizzi yace, a Yahya hadha huwa ibnu Ziyadin al-Farra'u lahu kitabun sammahu Ma'anil Qur'an. Yace ya Yahaya, wannan shine Ibnu Ziyadin, yana da wani littafi mai suna Ma'anil Qur'an, ma'anonin Alqur'ani. Wa qad warada fi dhalika ahadisun, hakika hadisai sun zo tattare da wannan ma'ana. Fa min dhalika, daga cikin hadisan, an Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaɗu inda naumi, annabi ya kasance idan ya zo bacci yana karanta wannan addu'a, yana cewa Allahumma rabbas samawati was rabbus sama, Allahumma rabbas samawati saɓi wa rabbal arshil azim. Ya Allah, ubangijin sammai guda bakwai da kuma ubangijin gado mai ainihin wato girma. Rabbana wa rabba kulla shay'in, ko kulli shay'in, ubangiji na kuma ubangijin komai. Munazzilat taurati wal injil, wanda ya sauke at-taura da injila, wal qur'an, kuma ya sauke qur'ani. Falikal habbi wan nawa, Allah shine wanda ya kage ainihin wato ƙwaya. La ilaha illa anta, babu abin bauta da gaskiya sai kai. A'udhu bika min sharri kulli shay'in, ina neman tsarinka daga sharrin komai. Anta akhidhun bi nasiyatihi, kai ne wanda kake riƙe da makyangamarsa. Sai ya ce antal awwalu, Allah kai ne farko, falaysa qablaka shay'un, kafin kai babu kowa. Ina fata kuna fahimta. Domin abin da za ka yi tunani kuma wanda tunanin baka da amsa a kansa, komai yana da farko ko ba shi da farko? To amma Allah fa ba shi da farko. Yaushe Allah ya fara? Wannan tambayar kar ma ka yi wa kanka ita. To ina so ku gane, shi wancan tabi'i da yi wa Ibnu Abbasin tambaya, yana daga cikin abin da yake ɗarsaso masa a cikin ransa, shine in komai yana da farko, to abin tambaya, shin Allah ma yana da farko? Idan fa Allah yana da farko, to akwai wanda ya farar da shi. To shi kuma wancan waye ne? Jama'a kun gane magana? Ai akwai wanda ya farar da wannan abun ko? Kai kana da farko, akwai yadda aka yi ka fara, kuma akwai wanda ya farar da kai. Duniyan nan tana da farko, akwai ranar da ta fara, kuma akwai wanda ya farar da ita. Komai da ka sani yana da farko, kuma akwai wanda ya farar da shi, kuma akwai ranar da ya fara. Ko ba haka bane? To shikenan, tun da haka ne, shin Allah ma yana da farko? Amsar shi ne ba shi da farko. Domin in ka ce Allah yana da farko, to duk abin da yake da farko ka'idarsa guda biyu ne. Farko dai akwai ranar da ya fara, na biyu kuma akwai wanda ya farar da shi. To in ka ce Allah yana da farko, to yaushe Allah ya fara? Kaga baka da amsa, ko ba haka bane? In kuma ka ce Allah yana da farko, to wa ya farar da Allah? Wa ya fara allantar da Allah? Kaga baka da amsar wannan tambayar.
To shi yasa daga cikin abin da ke ɗarsasuwa kenan a cikin wannan tabi'i ya zo yake tambayar Abdullahi ɗan Abbas, zuciyarsa sai ta dinga tuna masa cewa wai yaushe ne Allah ya fara ne, sai ya kasa bawa kansa amsa. Shine fa'idar kawo wannan hadisin ƙarƙashin wannan ayar dan a fassara maka irin tunanukan da yake zuwa wa mutane a ransu wanda ba su da amsar wannan abu. To shi yasa kai musulmi kawai tunda Allah nan ya ce ba shi da farko, domin cewarsa huwal awwalu ba fa shi yake nuna kuma yana da awwaliya ba. Karanta muqaddima ta menene ta Muhammad bin Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, me ya faɗa a cikin muqaddimar? Yace huwal awwalu wa laysa li awwaliyatihi ibtida'u. Shine farko amma farkonsa ba ta da ranar da ta fara. Rigici gabji. Na fata an fahimta. Shi ne farko tabbas, amma farkonsa babu ranar da ta fara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk yadda za ka yi tunanin to yaushe babu, ita farkon Allah ne ya farar da ita. To ta ya za a yi ita kuma ta nuna yaushe Allah ya fara, tunda ita ma Allah ne ya farar da ita. Jama'a kuna fahimtar magana? To shi yasa irin wannan tunanukan annabi ya ce kai ta'awuzi, ka yi a'uzu billahi minash shaitanir rajim, ka watsar da wannan tunani. Abdullahi dan Abbas ya ce ka karanta wannan aya ka ci gaba da nanata ta, zai kawar maka da wannan tunanin. Kun gane maganar da kyau ko? To shine yake cewa a Allah kai ne farko, falaisa qablaka shay'un, kafin kai babu komai kuma. An gane? Wa antal akhiru, kai ne ƙarshe, falaisa ba'daka shay'un, bayan kai kuma babu me? Babu komai. Na fata an fahimta. Wa anta zahiru, kai ne sama, falaisa fawqaka shay'un, sama da kai kuma babu me? Babu komai. An gane magana da kyau ko? Mintunan ku na kyamarar nan bai kare ba? An gane? Falaisa fawqaka shay'un, sama da kai ba komai. Wa antal batinu, Allah kai ne ƙasa, falaisa dunaka shay'un, bayan kai a ƙasa to babu wani abu kuma da za a samu. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ko? Ba wanda yake bayan Allah, ba wanda yake kuma kafin Allah. Kafin Allah ba abin da ya rigaya, bayan Allah kuma babu wani abu a gaba. Na fata ana fahimtar magana. To wannan shine abin da ake so ka fahimta. Sai manzan Allah ya ce to ku ji yanzu wannan duwashi dai da manzan Allah ya yi wa Allah. Ina fata kun fahimta. Allahumma, bari in sake maimaita ka ji da kyau. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim. Ina fata an fahimta. Wa rabba kulli shay'in, rabbana wa rabba kulli shay'in ko munazzilat tawrat wal injili wal qur'an faliqal habbi wan nawa la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un. Sai annabi da ya gama wannan washin gaba ɗaya, kun san abu guda nawa annabi ya roka? Abu biyu kawai ya roka, ko mu ce abu ɗaya ma. Sai manzon Allah ya ce iqdi anna daina, Allah ka biya mana menene? Bashi. Duk wanda bashi ya marka tutu, ya biya bashi, ya biya abu ya sake likicewa, ya sake biya, ya sake kwasa, ya sake abin ya ƙi ƙarewa. Manzo Allah ya ce ka dinga wannan addu'a. Sannan sai annabi ya sake cewa wa agnina min alfaqari, Allah ka wadata mu daga menene? Talauci. Dan talauci shi ke kawo yawancin me? Bashi. Kun fahimci maganar da kyau ko? Allah maɗaukakin sarki ya shirye da mu. An nuna mun lokaci yayi, amma sharhin ayoyin nan ba su kare ba. In mun zo gobe malam zai sake karanta mana. Akwai hadisi guda ɗaya da zai kamata mu sake karantawa domin mu ƙara fito da wannan ma'anar wannan aya. Amma dai abin da muke so a fahimta, wato Allah shi ne awwal, amma falaysa li awwalihi awwaliyatihi ibtida, kuma shi ne akhir, amma ƙarshensa kuma ba ta da me ƙarshe. Tab ijan. Dan Allah wannan tunani kwakwalwarka za ta baka? Ba abin da za ta baka sai dai imani kawai. Don ƙarshen Allah ba ta da ƙarshe, farkon Allah kuma ba ta da farko. To ya rage in za ka je kai ta tunani oho oho, iya dai karatun kenan. Ina fata an fahimta. A barwa Allah abinsa kawai, kai imani.
Allah ya ƙara mana imani, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.